Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron, barka da haka, da fatan kuna lafiya kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniyan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan bindiga sun kai hari asibitin jihar Anambra, sun yi awon gaba da wasu jarirai. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba sun farmaki asibitin haihuwa da ke garin Nkpologwu a ƙaramar hukumar Aguata a jihar Anambra, sun kwashi jarirai sabbin haihuwa guda huɗu. Jaridar Punch ta ce har yanzu ba a gano sababbin wannan rashin imani ba, amma wata majiya a yankin ta tabbatar da aukuwar lamarin ga manema labarai ranar Laraba. Duk da babu cikakken bayani kan iya ɓarnar da maharan suka tafka, mazauna garin sun ce lamarin ya faru da daren ranar Talata amma mutane sun samu labari ran Laraba. Majiyar ta ce, "Ya faru a garinmu ranar Talata da daddare kuma mutane na ta magana a kai tun ranar Laraba da safe. Sun ce 'yan bindigar sun kutsa asibitin suka ɗauki jarirai huɗu. Daga bayanan da na samu a bakin mazauna yankin, babu wanda ya jikkata sanadin harin kuma babu wanda aka kashe. Dalilin kai harin dai ba a sani ba har yanzu. Wasu na cewa sun kwashi jariran ne domin su sayar da su ga marasa haihuwa. Wasu kuma na faɗin za ta iya yiwuwa asirin kuɗi za a yi da su." Yayin da aka nemi jin ta bakinsa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Anambra, DSP Ikenga, ya ce hukumar ba ta da masaniya a kan harin amma za a yi bincike. Ga wani rahoton: Majalisa ta gayyaci gwamnan CBN kan batun taƙaita cire kuɗi a bankuna. Majalisar Wakilan Najeriya ta soki sabon tsarin Babban Bankin Najeriya wato CBN na taƙaita kuɗin da za a iya cirewa a banki a rana. Bisa dalilin haka, majalisar ta gayyaci gwamnan bankin, Godwin Emefiele, ya zo ya mata ƙarin haske da amsa tambayoyi. A ranar Alhamis ɗin nan ne ya je gaban majalisar kuma ya shaida cewa wannan tsari ba zai yiwu a janye shi ba, dole a aiwatar kamar yadda aka tsara. Wannan sabon tsari na CBN dai ya haifar da cece-kuce a Najeriya, musamman tsakanin 'yan kasuwa da sauran al'umma da ke ganin za a iya ƙwarar su. Sai dai masana na ganin wannan wani ƙoƙari ne na taƙaita yawan mu'amala da takardun kuɗaɗe a hannu da jan hankalin mutane su rungumi tsarin hada-hadar kuɗaɗe ta intanet. Ga wani rahoton: Me ya hana INEC da yin taron siyasa a coci? MURIC ta soki hukumar INEC ta Legas kan shirya taronta a coci. Ƙungiyar Kare Haƙƙin Musulmi a Najeriya (MURIC) ta soki hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC a reshen jihar Legas saboda shirya taronta a cikin coci a Ikeja, jihar Lagos. Shugaban na MURIC, Farfesa Ishaq Akintola, ya yi wannan sukar cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar a shafinta na intanet. "Abin zargi ne INEC ta ɗauki taron siyasa ta kai shi coci," inji Akintola. A cewarsa, hedikwatar INEC da ke Legas ta shirya taron a ranar Alhamis, kuma masu shirya taron sun zaɓi cocin Archbishop Vining Memorial Church Cathedral, Ikeja don yin taron, kuma kwamishinan INEC, Mr. Olusegun Agbaje zai halarci taron. Wani sashi na jawabinsa, "Wannan abin takaici ne. Ta yaya hukumar zaɓe kamar INEC za ta zaɓi wurin ibada a matsayin wurin taro? Shin taron na Kiristoci da ke INEC ne ko mene? INEC za ta gaba da mambobin coci ne? Ba za mu amince ba. Hedikwatar INEC ta Legas ta ɗau mataki na bogi. Yin taron hukumar zaɓe a coci kamar yin taro ne a sakatariyar jam'iyyar siyasa, zai janyo waswasi. Bai dace ba musamman yadda coci ta nuna a fili cewa tana da ra'ayi a kan harkokin zaɓen da ke tafiya." Akintola ya yi kira da shugabannin INEC na ƙasa ya gargaɗi INEC a Lagos. Me ya sa za a zaɓi coci duk da wuraren taro a Legas? Shin INEC tana dab da biyan buƙatunta a coci ne a zaɓen shekara ta 2023? Wannan haɗin baki ne. Dole hedikwatar INEC a Legas ta nuna wa 'yan Legas cewa za a ƙirga ƙuri'unsu. Muna kira ga 'yan Legas su sanya ido kan INEC daga yanzu don ba mu gamsu da nuna ɓangaranci ba. A cikin sanarwarsa, ya shawarci INEC da ta daina yin amfani da coci ko wani wurin ibada don yin taro, sai dai idan taron dama don mabiya addini aka yi shi. Ya ce INEC ba ta da wani alaƙa da wuraren ibada don yin tarurrukanta, yana fatan hedikwatar INEC na Legas da ke Abuja za ta gargaɗi hedikwatar Legas.